Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Masarautar Jordan na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu. Wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Sai waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, Sadiya Adam, Batul Adam, Hadiza Adam suka sadaukar da shi ga mahaifinsu. Allah ya ji ƙansa ya masa rahama. A baya mun tsaya ne a inda mahaifiyar shi mai suna Hajiya Aisha su biyar ta haifa. Dr. Hamid shi ne babban ɗanta, sai Kaulat tana aure a Bauchi, sai Rafi'a wacce take auren wani soja tana Kunna, sai Salim wanda shi ma yana can jami'ar Kolkata na ƙasar Indiya, sai Sara wacce bata jima da aure ba tana da tsohon ciki. A yanzu haka babban yaron dakta mai suna Abubakar yana da shekara 7, da ke ya ƙi maganar aure sai karatu tun bayan zubar mishi da cikin da Bilkisu ta yi. Bai kuma marmarin sake aure ba sai yanzu. Ai tsabar naci sai da na ɗauki kiran na samu lafiya, don wuni ne ina tara kiran shi. Abin da ya ce min ya sa ni ƙwarewa. "Beauty, gaya min sunan unguwar, ga ni nan na zo." Cikin inda-inda na ce ƙunshe. Katse kiran ya ran shi ƙal, bayan mintuna ƙalilan ya kira ni, "Please ki fito ki min jagora, ban san gidan ba." Fitowa falo ne na samu anty Yana tana haɗa min wani sabulu. Zama ne kusa da ita kaina a sunkuye na ce, "Anty, dakta ya zo, ko dai kika kira shi? Idan kin yi haƙuri saura 'yan kwanaki ƙalilan suka rage. Idan kuma kika kuskure gajen haƙuri ya kai ku, to babu ruwana. Tsabar fitina sai da kika gayyato shi za ki kama min iya yi. Ki shiga ɗakina akwai farar humra ki goga a jikinki." Duk wannan masifar da take bata ɗago ta kalle ni ba balle na sa ran za ta ga yadda nake ba. Da sauri na shiga ɗakinta na ga kwalaben humra har uku. Sai na ji bari na yi mix, ashe akwai na tada fitina. Na gama sannan na fita, na shiga kicin na haɗa mishi ruwa a tray, na ajiye na fita. A can ƙarshen layi na gan shi tsaye a jikin wata Benz shi da wani mutum suna hira. Cikin jin kunyarsu na isa gurinsu na ce sannunku. Wani munafikin kallo yake bi na da shi ƙasa-ƙasa tare da lumshe idanunsa. Motar muka shiga, na ci gaba da nuna musu hanyar gidan. Muna isa na fito na zo na buɗe musu falon baƙi, sannan na je na kuma shigo da su sannan na koma ciki na haɗa musu kayan taɓawa. Na fito musu da shi. Ina ajiyewa na tsaya muka sake gaisawa. "Amma baby baka gaya min kana hanya ba. Abba Gana ka ji ko? Ita ce ta ɗaga min hankali na zo tana gaya min haka. Na yi magana ta ce ina laifi." Cikin dariya tare da neman tsokana Abba Gane ya ce, "To kai da aka ba wa muƙamin baby, ai ba za ka damu ba. Kuma shi dama a rayuwarmu ta yau dole sai da haƙuri. In ba haka ba to sai zama ya ƙi daɗi. Mafiya yawanci rigimar da ake fuskanta a gidajensu daga waje muke assasa ta. Don mukan jingina nema da ƙarya tare da rashin gaskiya. A duniyar nan idan ka ce haka za ku zauna to ba makawa ba za ku taɓa fahimtar juna ba. Sannan kai namiji ne, ka fi ta hangen nesa sama da ita. Ya kamata duk abin da za ka faɗa ya zama mai kyau ne. Sannan ka ga girman ka tun kafin lokaci ya ƙure maka. Dan kai ne da gidan. Sai ke ma Safina. Aƙalla zan iya cewa dakta ya baki kusan shekaru 10. Saboda haka tun yanzu ya dace ki ba shi girman shi ba sai kun shiga ciki ba. Dan an ce gauraye irin su suna samun saɓani tun kafin su shimfiɗa rayuwar aure. Dan Allah mu yi haƙuri da juna. Haka zai sama mana zaman lafiya mai ɗorewa a gidan aurenmu." Sosai ya yi mata nasiha tare da nuna mana mahimmancin rayuwa. Na ji daɗi don yana gamawa tafiya ya bar mu da dakta. Sai aka bar ni da sunkuyar da kaina. Ban san ya aka yi ba sai jin saukar numfashinsa a kusa da ni ne. Ɗago kaina na ya tsare ni da ido, yana hukunta ni da kaifin idanunsa. Sunkuyar da kaina ne cikin shaƙaƙƙiyar murya na ce, "Shi da saura, ka ci ka kama hanya." Murmushi ya min sannan ya ce, "Ba na zuwa ko'ina sai an biya ni bashin kiss ɗina." Zaro ido ne ina kallon yadda ya lumshe idanunsa. Gefen shi kuwa ba komai ke damunsa ba sai ƙamshin humra na da yake ɗaga mishi hankali. Jan iska ya yi sannan ya fesar buɗe idanunsa ya cikin wani irin murya ya ce, "Beauty, ina son ƙamshinki."
Kallon shi ne da wutsiyar idona na ga yadda ya matso kamar zai shige jikina. Cikin sauri na matsa, matsowa ya sosai kamar zai shige jikina. Murya na rawa na ce, "Please Dakta, kar ka." Hannuna ya riƙe yana jin ƙamshin da yake fita a jikina ya ce, "Ba zan iya cutar da ke ba, kawai ƙamshinki ne yake fuskata." Hmm. Miƙewa ya yi sannan ya ce, "Ba ki haɗa ni da antinmu ba." Miƙewa ne tare da cewa, "To bari na mata magana." Sai ji na ya rungume ni ta baya, a razane na shiga ture shi. Haɗa ni da jikinsa ya ce, "Turarenki ne ya sanya ni a cikin wannan yanayin." Cikin hikima da dabara na ƙwace kaina na gudu cikin gidan. Ban yarda na fito ba sai da antiyana muka fito cikin kamewa. Ko da muka shiga da antiyana suka gaisa sai bina yake da idanunsa, ban damu ba. Dan na faɗa duniyar tunani ban san fitar antiyana ba, sai kanshi na ji kamar zai shige jikina. A tsorace na yi baya ya kuma bi na har muka ƙure bangon falon. Kuka na so saka mishi amma ina cikin zafin nama ya rungume ni yana sauke ajiyar zuciya. Yayin da yake jin wani sabon fitina na ƙara bijiro mishi. Duk yadda ya so kar abin ya girmama sai da hakan ya so ya faru. Dan ba dan Allah ya shigo al'amarin ba, da ba a san me zai faru ba. Dan Allah ka ƙyale ni, wai me ya haka? Beauty, ke ce kika ɗaga min hankali. Beauty, wane irin turare ne haka mai mugun tasiri? Beauty, ba na jin za. Rufe mishi bakin shi ne da tafin hannuna cikin rawar murya na ce, "Don Allah kar ka lalata auren mu a nan. Ka yi haƙuri, ba zan kuma sakawa ba sai na zo gidanka." Da ƙyar ya rabu da ni, inda abokin shi ya zo ya ɗauke shi zuwa airport. Bai ɓoye wa abokinsa halin da yake ciki ba. Kafin su isa airport ya tsaya a wani babban wurin sayar da magani ya saya mishi allura ya zo ya mishi. Da ke shi ma likita ne, suna isa airport ɗin ya soma jin sauƙin al'amarinsa. Bai bar Maiduguri da ciwon ba, don ya ji sauƙi allurar Abba Gana. Yana isa Abuja ya kira ni a kasalance. "Beauty, na isa gida lafiya. Ki yi haƙuri da abin da ya faru, wallahi ba yin kaina ba ne. In ce ka isa gida lafiya?" Na tambaye shi. I wallahi na isa, yanzun haka ina kwance a falon amma na. Goodbye, ka yi barci mai daɗi har da mafarkina. Shafa ƙirjin shi ya yi sannan ya ce, "Zan kira ki, bari na yi sallah. Kin san a gajiye na dawo." Kamar munafuka haka na shige cikin gidan bayan 7. Tiren na ajiye a kicin ɗakina na shige tare da faɗawa banɗaki. Na so na yi sallah sai nake shakku, kawai na yi wanka tare da alwala na fito. Ni ma na tada sallar. Ina idarwa ban tashi ba sai da na maida da isha'i da shafa'i da wuturi. Sannan anti ta shigo min da fruit da nake sha don shi ne abincin dare na. Ta miƙa min, tsare ni da ido ta cikin rashin walwala ta ce, "Kar ki kuma min gangancin da kika yi yau. Daga yau hirar ku iya waya. Idan ya kuma zuwa sai na kira Anti Maryam na gaya mata. Ai ba wai bata iya ba ne, dan dai kawai in kika zauna a can yana ganin ki ne ba zai ɗaukantu da ke ba, shi ne ta kawo min ke. Ni bari ki min iya yin gayyato min shi. Wannan ya zama na farko da na ƙarshe." Wallahi ni a tunanina turaren da na sa za ta balbale ni. Ashe ita can wai dan na gayyato dakta ne. Ni sai yanzu abin ke bani dariya. Kuma da wani zai min dariya sai na ji haushi fa. Bayan ni ce nake jefa kaina cikin matsala. Kuma banda shirme irin nawa, wai an ce na shafa ɗaya sai da na haɗa da guda ukun da ke wajen. Yasin da za ta san abin da na yi, sai ta kusan dafa ni ɗanye ta cinye ni. Allah ni ma ɗin nan ba ni da sauƙi. Zan iya cewa fitina ta yarana suka ɗauka, ga shegen son yin gwaninta amma abin takaici ƙarshe ni ce a ruwa. Don haka na yi wa kaina alƙawarin ba zan kuma gayyato dakta ba. Ya yi haƙuri, idan na je gidan shi ya yi duk abin da ya kamata. Sosai anty Yana take bani kulawa don wannan ramar da Hajja take mita a kai na ciko. Tun da dama lokacin yaye su Ani bai zo ba na yaye su. Ba ni da damuwa sai na yarana don cike da soyayyarsu. Wanda nake ji ko wuƙa aka sa min na tabbatar zan iya sadaukar da rayuwata don su. Shi yasa da Ummi ta kira ni nake tambayar ta ko Ashraf ya kira ta ya haɗa ta da yaran. Sai ta ce tun da ya tafi bai kira ta ba. Hmm, na ce mata tare da manta batun na shiga uzurina. Ƙasar Oman. Zare farin gilas ɗin fuskar shi likitan ya cike da damuwa ya zuba fayil ɗin Ashraf ido yana rasa me zai ce. A sannu ya ɗago tare da kallon Nanna da Ganiyu cikin sanyin jiki ya ce, "Majinyacinku yana fama da mugun damuwa wanda zai iya kai shi da kamuwa da hawan jini ko bugun zuciya lokaci ɗaya. Ku yi ƙoƙarin ganin ya samu abin da yake so, in ba haka ba to gaskiya za ku yi haƙuri da shi don zuciyarsa tana cikin damuwa sosai." Ɗan jim ya yi sannan ya yi ‘yan rubuce-rubuce ya miƙa wa Ganiyu. "Za ku iya sayo wannan magani ne da allura."
Amsa Gani ya yi tare da godiya ya fito zuwa ɗakin da yake kwance. Zaune take akan kujerar da yake fuskantar shi ta ƙura mishi ido. Yaƙi take da zuciyarta akan al'amuran yaronta, gani take shawarar Ganiyu zai iya jefa mata ɗa cikin mutuwa. Dan yanzu haka ta fara jiyo ƙamshin mutuwar shi. I ba zan iya ganin gawarka ba. In dai Bintu ce muradinka, ni zan nema maka ita, zan cika maka burinka. Ba zan rasa ka ba. Zan baka farin cikinka da lafiya da ƙarfina. Dafa goshi Gani ya yi lokacin da ya ji abin da take cewa, shi kenan za ta lalata komi. Ya Allah ka nisanta Safina da Ashraf don girman ƙudurarka. Ya Allah ka lalata duk wani sharrin mahaifiyarsa. Ubangiji kai ne mafi girma da ɗaukaka. Ya Allah kar ka ba su nasarar aurawa Ashraf. Ubangiji ka fi ni sanin halin da ƙasata take ciki. Ubangiji ka cusa mishi soyayyar ta yadda zai iya fuskantar al'ummar cikinta. Ya Allah na yi wannan roƙo ne don ka sauya rayuwar shi daga mai zafi ya koma mutum mai nutsuwa da adalci, mai ƙaunar al'ummarsa da duk zuciyar shi. A ran shi ya yi ta biya addu'ar. Tsayuwa ya tare da ajiye takardar da aka rubuta ya ce ga shi nan ya rubuta mishi wasu magani da allurai, zan je na siyo. Ɗagowa ta yi cikin tsare gida ta ce gobe insha Allahu zan tafi Najeriya. Cikin girmamawa ya gyaɗa mata kai tare da cewa Allah ya kai mu. Da haka bai kuma tofawa ba har ya fita sayo maganin bayan ta ba shi ATM card. Yara kuwa suna gurin Amira Zara, ita ta ɗauke su. Duk sai suka koma wani iri, ba walwala, duk sun koma kamar marayu. Dan rikici da ɓarna ma sam babu farin ciki a tare da su. Nigeria. Wato a garin Abuja kawo kayan lefe aka yi daga gidan su Dakta. Kaya ne na alfarma, zan iya cewa kayan daga Indiya ya yo su. Dan ya kira ni yake tambaya ta ina saka sari, na ce masa eh. Shi ya sa Nana Asma'u da ta turo min na fahimci kayan ba a ƙasar nan aka saya ba. Gaskiya irin karɓar da aka musu ya yi musu daɗi. Ina wanka ya kira ni, ina fitowa na ga three missed call. Ɗaukar wayar ne na tura mishi, baby yanzun na fito daga wanka. I'm sorry. Murmushi ya turo min tare da cewa beauty saura kwana nawa za ka dawo? Wallahi zan zo, na gaji da abin da ake min. A ruɗe na fara neman abin da zan faɗa mishi ya haƙura. Baby za ka jefa ni cikin matsala. Ka ga wancan zuwanka ka shiga damuwa sabida don Allah ka haƙura. Sauran 'yan kwanaki na zama taka gabaki ɗaya sai yadda ka yi da ni. Beauty wallahi na yi haƙuri fa. Ranar da aka ɗaura auren ba makawa ni zan zo na ɗauke ki. Dan na fara nema mana biza. Wayyo Allah na dakta. In ce dai ba abin da za ka yi min ko? Dariya ya fara turo min kafin ya ce yarinya ki fara shirin haɗuwa da ni don babu sauƙi a tare da ni. Idan na kama ki za ki wahaltu. Zuciyata ce ta shiga ƙunci da damuwa sosai, me zan ba wa dakta a matsayin ɗanɗanon dare na na farko da shi? Tura mishi saƙo ne na ce I'm sorry baby, ba ni da abin da zan baka for the first night. Kira na yayi na ɗauka ina kuka sosai mai taɓa zuciya mai sauraro. Ya ce beauty, waye ya ce miki ni budurcinki nake hari? Ki cire ni a cikinsu. Ni wannan bakin naki nake so, idan kullum za a bani a matsayin abin karyawa ta na safiya zan fi kowa murna. Sannan wannan daren bakin kawai nake so a barin shi na yadda na so. Na akwai wani sirri a wurin. Beauty ina son ki da zuciya ɗaya, ba wani abu nake buƙata a gare ki ba. Yardarki da amincewarki ya ishe ni. Don Allah kar ki ce min a'a. Murmushi na sauke na ce baby na gode. Dariya ya sannan ya ce no need, dan akwai lokacin da za ki ce min haka. Ni kin ji labarin yarana kuwa? Ina kewarsu. ‘Yar dariya na yi sannan na ce baby wallahi ni ma ban ji motsinsu ba. Mun jima muna hira sosai kafin muka yi sallama. Gyara kwanciyata na yi ina tunanin yarana. Jan wayata na yi na duba kuɗin ciki sannan na shiga neman Ganiyu. Da ƙyar ya ɗauka cikin zaƙuwa na ce yayana ka manta da ni ƙanwarka. Jim ya yi sannan ya ce ayya ki yi haƙuri, abubuwa sun min yawa, ba ni da lokacin kaina sai na Sultan Ashraf. Ban damu da na san me ke faruwa ba na ce ayya sannu. Dama zan tambaye ka ne idan kana kusa da yaran nan ka ba su na ji muryarsu. Sai ya rasa me zai ce min kawai ya ce ba na gida ina asibiti. A dame na ce mishi waye ba lafiya? Sultan. Tun ranar da muka dawo amma yanzu da sauƙi tun da jiya ya tashi da kanshi. Allah ya ba shi lafiya, kana kusa da shi ne? Eh to ba shi wayar. Miƙa mishi wayar ya yi, assalamu alaikum. Can ƙasa ya amsa min. Ban damu ba na ce mishi ya jikin? Don Allah ba don na isa ba sai don Allah da kuma al'ummar da suka sa ransu a kanka.
Da kuma yaranka. Kar ka cutar da kanka, Ash. Matsayinka a gurina babba ne don ina maka kallon ƙanina Abdullahi ne. Yaran da suke tsakaninmu ka ɗauke su a matsayin ƙaddararmu. Ash, don Allah ka cire damuwar. Cizon lips ɗinsa ya yi sannan ya ce, waye ya ce miki sabida ke nake ciwon? Sannan da kike cewa kin ɗauke ni kamar ƙaninki, ji fa kin rena namijin da ya tsorata ki a dare ɗaya, shi ne za ki kira ni a matsayin ƙaninki? Safina da kika jefa min yara cikin maraicin uwa shi ne za ki ƙara min da wani rashin kunyarki? Za ki min maganar banza? Kashe waya ko na biyo iska na baki mamaki. Cikin ƙarfin hali na ce, dalla can ba ni guri, har ka isa ka bani tsoro da kake cewa na sanya yaranka maraici? Dama zuwa na yi da su, kayanka ka ajiye kuma ka zo ka ɗauka. Kuma sai aka yi yaya? Aure na ce ba na yi, in dai don fyaɗen da ka min ne kake alfahari, ka je ni na barka da Allah, mugun azzalumi macuci. Ka lalata min rayuwa, ka cutar da iyayena. Allah ya isa ka mutu ma. Dan ka samu ina baka shawara shine bari ka kawo min raini. Ka je banza ɗan is. Sai na ji kalmar ta yi min nauyin faɗa. Ki ƙarasa zagi na mana. Idan ni ɗan iska ne ke kuma me zan kira ki? Tabbas ni ɗan iska ne amma ke ce kika lalata min tarbiyya. Duk iskanci na ban taɓa tsallake iyayena ba. Ashe ni ƙaramin ɗan iska ne, ke da kike babbar 'yar iska. Tsallake maganar su kika yi tare da shiga duniya yawon karuwanci. Ko ba haka ba? Da kika tashi komawa da cikin shege kika koma musu. Ke Safina, ni ina zargin yaran da kika ɗauko ba yarana ba ne. Zan dawo miki da su ki nema masu ubansa. Tun dare bai miki ba, ki nemi ubansu. Kashe kiran ya yi zuciyar shi fes don ko ba komai ya cusa min baƙin ciki kuma ya gargaɗi Ganiyu a kan ya rufe ni yadda ba zan same shi ba. Ban taɓa jin baƙin ciki irin maganar da Ashraf ya gaya min ba. Kuka nake reras, na ji ciwon sharrin da Ashraf ya yi min. Ƙarshe dai haka na yi ta neman shi don na ci mashi mutunci ban samu ba. Ranar na yi da na sani babu iyaka. Ƙarshe don baƙin ciki sai da zazzaɓi ya rufe ni. Da ƙyar antiyana ta matsa min na shafa magani. Wayar ma na kashe ta baki ɗaya. Dama Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce idan ka san na faɗa ba ka san na maidawa ba. Ga shi ni ce na fara kuma ya rama ya yi min zafi. Idan na tuna sai na ji zuciyata kamar za ta faɗo ƙasa. Tabbas Ashraf ya cuce ni. Ƙarewa ma ya sheganta yaran da shi ya min cikinsu. Bayan kwana 2 har lokacin ina jin zafin maganar Ashraf domin babu macen da za a gaya mata haka ba ta ji ciwon maganar ba. Layin Nanna kuwa, layin Nanna na kira ta ɗauka. Tashi dai na zauna sannan na saki mata kuka. Ba ta kashe kiran ba ni kuma ban kashe ba sai da ta ji ina jan zuciya ta ce, Binti, ki yi haƙuri, wa ya taɓa min ke? Cikin muryar kuka na ce na shi ne ya ci min mutunci kwana 2 da suka wuce. Shi waye? Ban fahimci maganar ki ba, waye ya ci mutuncin ki? Kamar tana gabana na sunkuyar da kaina kuka na shirin ƙwace min na ce abinsu 'yan biyu. A ruɗe tare da gigita ta ce mene ya haɗa ku? Ai kamar jira nake ta antayo min tambayar na sake kukan da nake ajiyewa. Ina kuka ina gaya mata irin maganar da ya gaya min. Ya dace ya gaya min haka? Ke kin san tarbiyyar da na samu ba don ke ba ba zan je Jordan ba. Ya buɗi baki ya kira ni da karuwa wacce ta gama yawon bariki. Har yana cewa wai zai dawo da yaran don yana zargin ba nashi ba ne. Nanna, ji nake kamar zan mutu, ƙirjina kamar zai fashe. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce duk da ban san me ya haɗa ku ba amma zan ba ki haƙuri. Kar ku ɓata kyakkyawar alaƙar da ke tsakaninku. Ai ko don darajar yaranku za ku ajiye komai ku riƙe mutuncinku. Nan tai ta bani haƙuri tare da rarrashi na haka dai na haƙura. Amma tabbas Ashraf ya cuce ni ba kaɗan ba. Ya yi min mummunan tabo ya lalata min rayuwa gabaki ɗaya. Tsanar kaina nake ji, ji nake ina ma na mutu na huta da wannan rayuwar. Ƙasar Oman. Gabaki ɗaya ta ji komai ya tsaya a ranta ba daɗi. Ta isa asibitin yana tsaye a jikin window. Ya jingina da jikin window yana kallon yadda mutane suke wucewa. Tamkar da zuciyarshi suke wucewa. Haka kawai yake ji duk wani ƙwarin gwiwar da yake da ita duk babu yanzu. Ji yake duk abin da zai fito bakin shi ɗayan biyu sunanta shi zai fito. Bai san yaushe ta yi mishi illa haka ba sai da ya gaya mata maganar nan ya ji ba daɗi. Ko wani ne ya gaya mata magana haka sai inda ƙarfin shi ya ƙare amma shi da kanshi ya muzanta mata yara. Ya kuma kira ta da karuwa wacce ta tafi yawon bariki. Tuno zumar da take a baya idan ya nemi taɓa ta. Lumshe idanunsa ya cikin jin ba daɗi ji yake ya tsani kanshi da duk mugun halin shi. Habibi, ta kira sunan shi.
Ajiye kofin da yake ɗauke da kofi ne ya koma bakin gado ya zauna tare da kallonta. Habibi, me ya haɗa ku da Binti? Har ka iya gaya mata magana masu zafi haka? Ni da nake ƙoƙarin ganin na je na nema maka aurenta, shi ne ka lalata komai. Me yasa kake da baƙar zuciya ne? Me yasa ba ka aiki da ƙwaƙwalwarka? Duk lalacewar Binti matsayi biyu take da shi a gurinka da gurina. Kamar yadda kake ɗana haka take ‘yata. Sannan ko kunyar kiranta karuwa ba ka yi ba, wallahi ka mugun ɓata min rai. Dan ji nake kamar na rufe ka da duka. Tunda ka yi haka, ban isa in je neman aurenta ba tunda ta samu wanda zai share mata kuka. Kanshi a sunkuye har ta gama maganar ta bai iya ɗagowa ya ce mata cike kanka ba, domin kuwa ya san ya yi laifi mai girma. Shi aka ɓatawa amma sai yake jin sam bai kyauta ba, domin kuwa ai Safina ta yi mishi gata, ta sada shi da mahaifiyar shi. A sannu ya motsa bakin shi amma harshen shi ta yi masa nauyi. Sake tattaro iya jarumtar shi cikin matuƙar da na sani. Amina, ki yi haƙuri. Girgiza kai ta cikin ɓacin rai ta ce, ai ni baka min laifi ba. Ita uwar yaranka za ka kira ka ba ta haƙuri. Yarinya ta yi ƙoƙarinta. Madadin a mutunta ta a kuma girmama al'amarinta, sai kuma a bi ta da baƙar magana. Wallahi shekaru 26 ina tare da yarinyar nan. Ban taɓa kama ta da mugun hali ba. Ko da ciki ya bayyana a cikinta kuma ta ce mana daga Jordan take, na ji jikina ya bani akwai matsala. Ko da ta ce min kana gaishe ni, na fahimci cewa duk yadda aka yi kana da alaƙa da cikin. Ko ba naka ba ne, to za ka iya sanin wani abu a haka. Daga baya ta faɗa mana cikin naka ne ba. Ban yi musu ba don na san haka na iya faruwa. Idan ka ga irin halin da ta shiga saboda cikin, sai ka ji ba za ka iya bari hawayenta ya zuba ba. Amma kai ne ka sa ta zub da ƙwalla, ka kira ta ka ba ta haƙuri. Sosai Nanna ta yi mishi faɗa, shi kanshi ya ji matuƙar kunyar abin da ya yi. Don haka har Nanna ta gama faɗarta bai magana ba, sai ma sunkuyar da kanshi da ya yi. Shigowar Ganiyu tare da yaran ya sa shi sauke ajiyar zuciya, saboda kuwa suna ganin shi suka shiga ƙoƙarin sauka daga ɗaukar da Ganiyu ya musu. Ani ce ta fara zuwa ya ɗauke ta tare da cilla ta sama, sannan Ani ita ma ya ɗauke ta ya cilla ta sama. Dariya suka saka, kwanciya suka yi a jikin shi tare da kallon shi. "Didi Anku," in ji Ani. Kwantar da kanta ya yi tare da shafa kanta cikin tausayawa, wato tana nufin Didi Uncle, tana neman uwarta. Karɓar wayar Ganiyu ya yi ya cire ta a blacklist, sannan ya nemi lambarta. Tana shiga ya miƙa wa Ani ya ce, "Ga Didinku." Jin yana gaya wa yaran shi ya sa ta kashe wayar baki ɗaya. Kuka yaran suka saka mishi tare da kiran Didi. Ƙwallar da yake riƙewa ne ya ƙwace masa. Tausayin yaran ne ya cika masa zuciya. Wannan shi ne karo na biyu da ya yi kuka sanadin Safina. Magana Nanna take da cewa, ina ga ya zama dole na tafi Najeriya domin ku, kai da yaranka. Idan na samu nasara. Zan tafi, duk da ba na hango nasara a tafiyar. Amma ba zan cire raina ba, zan yi ta duk da zuciyata, ko da hakan zai rage min tarin darajar da suke ganina da shi. Ba zan taɓa barin ka cikin damuwa ba. Zan yi iya ƙoƙarina a kan haka. Ka neme ta ka ba ta haƙuri. A'a Amina, kar ki mata dole, ki bar ta ta zauna da zaɓin ranta. Kar don son kai mu sayo wa kanmu zubewar ƙimar mu. Ƙyale ta ta zauna da abin da ranta yake so, kar mu mata dole. Jikinta ne ya yi mugun sanyi, zuciyarta take jin ba daɗi. Tausayin shi da na 'yan jikokinta ne ya cika mata zuciya. Girgiza mishi kai ta yi cikin ƙwarin gwiwa ta ce, abubuwa guda biyu a duniya ana iya yin yaƙi domin su, so da kuma dukiya. Kallon shi ta yi sosai cikin ƙwarin gwiwa ta ce, a kan so da kuma kai zan je na dawo maka da abin da ranka yake muradi. Ni fa ba na son ta. Makomar yarana nake dubawa. Idan da za ta amince ta zo ta zauna da yaranmu, ya fi ta je ta yi wani auren. Ba ka son ta kake shirin mutuwa saboda ita? Ka rufe min bakinka. Safina da kai ta dace ba da wani namiji ba. Kai ne farin cikinta, kai ne darajarta, kai ne duniyarta. Tun fil azal na gina maka soyayyarka a zuciyarta. Son da take maka ya sa ta iya zuwa ɗauko ka. Don tana da ƙwarin gwiwa idan ta ce za ta dawo da kai gare ni. Amina, Safina ba ta sona, Abdulhamid take so. Ba zan iya zama da matar da zuciyarta yake ga wani namijin ba. Ki yi haƙuri ki bar ta ta yi zamanta. Zan je Najeriya ni ma ko don yarana zan maida mata su. Ba na son ganin su cikin baƙin ciki da kewar mahaifiyarsu bayan tana raye ba mutuwa ta yi ba. To sai dai mu tafi tare tunda haka ne, amma ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, dole na nema maka aurenta. Haka suka yi ta tufka da warwara har likita ya zo ya sallami Ashraf suka dawo gida, inda suka fara shiri tunda bikin saura sati 3. To masu sauraro, a nan za mu dakata.
Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi.